Suna guda abin reshe guda biyu. Amma tsantsan tambayar shi ne, me hukuncin shari'a akan gwajin jini da ake na genotype kafin aure? Reshenta na farko, idan an gano ma'aurata wanda aka yi musu baiko, an gano suna da abinan ƙwaya su ta zama ɗaya ta AS, shin za a rushe wannan baikon? An kuma bayan sa ne, bayan sun yi aure, shine reshe na biyu, sai suka tarar da kansu cewa suna ɗauke da wannan AS ɗin, ya kasance dalilin raba wannan auren?
To, shi dai ka san dama akwai abubuwa da suke faruwa da dama a rayuwar 'yan adam, kuma duk abin da shari'a ta ba da wato izini cewa a yi la'akari da masu maganar masu khibra waɗanda suna da sun jarraba abubuwa. Saboda haka idan an fara aure, wato an yi bincike aka tarar AS ɗin akwai ko, to lalle ba za a ɗaura aure ba. In kuma an ɗaura aure, to in sun yarda su zauna ba 'ya'ya ko kuma su yarda da wannan abin da Allah ya kaddara, shi kenan sai su zauna da aurensu. In kuma ba sa so, suna iya rabuwa saboda maslahar 'ya'ya.